Mai tambaya ta gaba yana cewa yana so don Allah a masa bayani akan faɗin Allah ta'ala fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana da kuma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ina ji kamar bara ma an tambaye ni wannan mun amsa. Waɗannan ayoyi ne guda biyu, dukansu suna cikin Alƙur'ani kuma duka suna cikin surori ne Makkiya. Suna magana ne akan tsayin yini. Wannan tsayin yinin Allah ya ce shekara 50,000. Wannan tsayin yinin kuma Allah ya ce shekara 1,000. Shin wanne ne kuma ya ake haɗa su? Wannan a cikin suratul Ma'arij, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Mala'iku suna hawa zuwa wurin Allah Maɗaukakin sarki tare da mala'ika Jibrilu shine ar-ruh a cikin yinin da kwatankwacin tsayinsa shine shekara 50,000. A cikin suratu as-sajda kuma sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, a cikin yinin da gwargwadonsa shine shekara 1000 a irin kidayarku. Haka ya faɗi irin wannan a cikin suratul Hajj, wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul walaula ajalun musamman laja'ahumul azab ko wa yasta'jilunaka bil azab wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yawwa, wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne irin yadda kuke kidayawa. Abinda malamai suka hada dangane da waɗannan ayoyi, kamar yadda al-Imam al-Allama malamin nan na tafsiri Muhammad al-Amin ash-Shanqiti a cikin littafinsa Daf'u Ihamil Ittirabi fi Ayatil Kitab ya ce na shekara 50,000 yana magana akan tashin kiyama ne, na shekara dubu dubu kuma yana magana ne akan yini ɗaya a wurin Allah banda na tashin kiyama. Kowane yini ɗaya a wurin Allah a ƙidayar Allah kamar yana daidai da shekara 1000 ne a wurin ku. Don haka idan a wurin ku an yi shekara 1000, to a wurin Allah an wuni ɗaya ne. An fahimci wannan ko? Saboda haka shi Allah a wurinsa baya ganin lokaci wato yana da wani tsayi. Shi yasa Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Ku kuna gani kamar yana da nisa, mu kuma nan kusa muke gani, saboda yini ɗaya a wurin Allah shine sai ku kun shekara 1000 kuna kidaya. Kaga wurin Allah mai sauƙi ne kenan. To shine ma'anar inda ka ji shekara 1000 ana nufi wuni a wurin Allah, idan kuma ka ji shekara 50,000 tsayin tashin kiyama kenan. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan ya ce idan mutum ya samu raka'a ɗaya a sallar tarawihi, shin zai cika ɗayar ko sallama zai yi? Sannan kuma a fili zai yi karatun ko a asirce? Sallar dare duka iri ɗaya ne ai, duka a bayyane ake yin sallar dare nafilolinta, amma don kaya asirce tun da nafila ce ba ta ɓaci ba, amma a bayyane ake yi. Kuma idan ka zo ka samu raka'a ɗaya sai ka tashi ka karo ɗaya, in kuma liman raka'a huɗu zai yi ka samu uku sai ka tashi ka karo ɗaya, domin saboda ya zama ka cika shafa'i. Abin da ya sa babu bambanci kuma tsakanin wannan da sallar farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim, fama adraktum fasallu, duk abin da ka samu da liman ka yi, wa ma fatakum fa atimmu, wanda ka rasa kuma sai ka ciko. Kaga in ka samu ɗaya sai ka karo ɗaya kenan. Wannan ya ce shi yana amfani da suna uku, Musa, Isa, Haruna. To sai ‘yarsa kuma sai ya sa mata Aisha Musa Isa, sai ya sa ƙarshen kuma da sunan garinsu. Shin ya halatta? Ya halatta mana, ai bai bambanta ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shine mutum ya sa sunansa da sunan wani da ba mahaifinsa ba. Kamar yanzu kai sunanka Isa, ai Musa, sai ka ce Aisha wani abu daban ba sunanka kai kanka ba, ko ita ta yi wa kanta haka ko kai kai duka bai halatta ba. Duk wanda zai jingina kansa ya jingina ga mahaifin da ya haife shi, ko da ba musulmi ba ne. Kuma dole sunan babanka za ka sa, kar ka sa sunan baban wani, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man intasaba ila ghairi walidaihi falyatabawwa maq'adahu ila ghairi abihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya jingina sunansa da sunan wani da ba na babansa ba, Ya tanadar wa kansa gida a cikin wuta tun a nan duniya. Wannan kaga babbar magana ce. Sannan Allah ya ce a Alƙur'ani, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kira su da sunan babansu. Amma don ka ƙara da wani abu bayan an faɗi sunan baban, sauran duk ba laifi, a kawo sunan koma waye ne ya ɗora, amma dai baban ya fito a san kai ɗan wane ne. An fahimta? Wanda yake cewa tambayarsa dangane da sallah, wasu idan za su yi sallah sai su kama ƙirji, waɗansu kuma ba sa kama ƙirji, wanne ne daidai? Daidai kan shine masu kama ƙirji su suka dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce a yi, kuma ya dace da abin da shi ma yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum idan zai yi sallah yana ɗora hannunsa na dama akan hagu, kuma sai ya ɗora akan kirjinsa, kamar yadda hadisin Wa'il ibn Hujr ya tabbatar wanda yake cikin Sunanu Abi Dawud. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka annabawa ma suke yi, ba shi kaɗai ba, ya ce duk annabawa. Wannan kuma Imamu Malik shi ya ruwaito shi a cikin Muwatta. Sannan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato kamar da yake cikin hadisin Sahal ibn Sa'ad sa'idi a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana nasu yu'maruna an yada'a ar-rajulu al-yumna yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra. Yace an umarci mutane cewa idan suna sallah su ɗora hannun dama akan na hagu. Don haka wannan shine sunna. Wanda ya sallah hannunsa a sauke fa sallarsa ta yi, amma ya saba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya dace da tambaya ta gaba da wani yayi akan iqama. Shin iqama zan iya yin sallah ba tare da na yi iqama ba? Eh, zaka iya idan kai namiji ne, amma ka saba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan zaka yi sallah a tada iqama, amma in ba a yi iqama ba kawai kana zuwa kai kabbaran harama kai kaɗan ka sai kai sallah, sallar ka ta yi. Kamar wanda ya sauke hannu ne a sallah, kaga sallarsa ta yi, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama sunnarsa ita ce kowace sallar farilla za a yi mata iqama. Idan sallar jam'i ne za ka yi mata iqama, idan kai namiji ne. Mace ce ba sai ta yi iqama ba. An fahimta? Mai tambaya ta gaba ya ce ya ake gane wanda aka yi masa sihiri idan yana cikin hayyacinsa? Ni ma ban sani ba. Ya ake a gane mai sihiri? Wallahi ban sani ba. Ni dai dan iya abin da na sani shine wanda na karanta na gaya muku a cikin darasi da muka yi akan sihiri da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yanda za a yi maganinsa. Idan ka samu irin wannan sai ka je ka samu ƙwararre akan harkan sihiri. Ni ba ƙwararre akai ba ne. Shi yasa duk waɗanda suke bugo waya suna tambaya ta ya ga kaza ya ga kaza ya za a yi, ni ban san yadda za a yi ba. Ni ban iya maganin sihiri ba, kuma ina duk wanda ya tambaye ni ma nakan gaya masa cewa ya je ya samu wani ƙwararre cikin malamai masu rukiya ko malamai masu ba da magani, su sai su duba, in sun duba suka gani sai su cire masa. Allah ya sauwaka. Ya ce nasi ya tabbata cewa duk wanda ya sihiri ko ya sa aka yi masa ya kafurta. Shin ko da ko ya karɓi kalmar shahada? Eh mana, idan yana da kalmar shahadar sai ya yi sihiri, kalmar shahadar ta rushe. Ai ɗaya daga cikin abin da yake rusa musulunci shine sihiri. An fahimta? Idan ka je wajen boka ka ce ya maka sihiri akan wani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ka kafirce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Qur'anin da aka saukar masa, kaga ka zama arne kenan. Haka kuma idan kai ne da kanka ka yi wa wani, to Allah madaukakin sarki ya ce shi ma kafirci. Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Idan kana koya wa wani, idan kuma kai kai da kanka, inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Idan kuma ka je ka ce ayi maka, duk dai kafirci ne kawai. To amma shin idan mutum ya yi a baya ya tuba za a karɓa? Kwarai za a karɓa. Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ce wa kafirai da su masu sihirin da bokayen dukansu, in dai suka bari suka tuba, Allah zai karɓi tubansu kuma za a gafarta musu.